Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Fansar Ƙauna, wanda marubuciya Miraji ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel, tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda idanunta a kan Najib ta zauna a wata kujerar da take facing ɗinsu. Da take facing ɗinsu duka ta ce, "Jabir, barka, ya kake?" Yana murmushi ya ce, "Komai normal." Gyaɗa kai tai ta ce, "Ya yi kyau. Ina son ganin ka idan ka samu time." "Kar ki damu, jira ni a ofis ɗina, ki ban minti 2 kawai." Tana kallon Najib ta ce, "Bari in jira ka sai mu tafi tare." Gani suka yi ya tashi a hanzarce ya ɗauki ɗaya daga cikin wayoyinsa ya fice, tare da bugo ƙofar garam. Kallon juna suka yi, Jabir ya nisa ya ce, "Za mu iya tattaunawa a nan, Miss Ruƙayya, ina sauraron ki." Gyara zamanta ta yi, ta nutsu sosai, ta ɗan farfara idanu ta ce, "Jabir, wai duk me yake kawo haka ne? Har yanzu ya ƙi ya fahimci cewa ina son shi. Ni fa ba irin sakaryar marigayiyar matarsa ba ce, me zan yi ya fahimci hakan?" Tunda ta fara magana yake bin ta da kallo sai da ta kammala kafin ya nisa ya ce, "Wato Miss Ruƙayya, idan har zan baki shawarar da ta cancanta ne, I should tell you to drive back from him. Baya son ki, he cannot love you, just help yourself and stay away from him. Okay?" "What? Wai kana nufin ba zai taɓa sona ba?" "Yes, of course, ba zai so ki ba, Ruƙayya. Wannan abin da ya shafi zuciyarsa nake faɗa miki. Kawai ki yi haƙuri, kar ki cutar da rayuwarki a kansa." "Ƙarya yake yi, bai isa ba, sai ya so ni dole." Miss Ruƙayya ta ce cikin fushi da ƙwarin gwiwa a fuskarta. Duk da ita kanta a zuciyarta ta san da kamar wuya wai gurguwa da auren nesa. Murmushi Jabir ya yi mai kama da na rainin hankali ya ce, "Zan yi farin cikin jin cewa yau ga wata rana da Ruƙayya ta yi nasara a kan zuciyar Najib, don haka ina miki fatan alheri." Yana gama faɗin haka ya tashi ya fice, ta bi bayan shi da kallo ta ja tsaki ta ce, "Banza, ɗan cin arziki kawai. Idan burina ya cika sai na sa an kore ka a wannan kamfanin." Ta ƙarasa maganar a fusace, "Ke kuma 'yar shan arziki ko me?" Tana riƙe da ƙafafun iyayenta take musu magiya tare da kuka mai ban tausayi. Don a tsawon sati da dawowarsu daga Gombe, babu ranar da Munirat ba za ta yi kukan da sai bacci ne ke dakatar da shi ba. Su dai iyayenta da yayyenta suna iyakar ƙoƙarinsu wurin kwantar mata da hankali, amma jiya yau wai kazar mayya. Injiniya Yakub ne ya janyo ta jikinsa tare da dafa kanta ya ce, "Ba na jin zan iya ba ki damar da kike nema, Munirat. Ki yi haƙuri kawai, domin idan na yi hakan ban san ranar da tarin dukiyata ta min ba a gaba ɗaya rayuwata. Dad, zuciyata ta kasance tana ruruwa ne kullum da wutar ɗaukar fansa. Ka taimake ni ku nisanta kanku daga gare ni. Ina so in zama tamkar mara galihu wacce ba ta da kowa, ba ta da komai, ba ta da wanda zai tsaya mata a matsayin mai kariya. A irin wannan siffar nake son ɗaukar fansata, don na san irin wannan siffar ya raina. Har ya kashe min ‘yar uwa, ni kuma na yi alƙawari da wannan siffar zan tarwatsa rayuwarsa. Sai na ɗaukar wa Asma fansar ƙaunar da nake mata. Ku taimaka min, Dad." Ta ƙara rushewa da kuka. Jikinsu ya matuƙar mutuwa da lamarin Munirat, tunda take a rayuwarta ba su taɓa ganin tashin hankali irin wannan a tare da ita ba. Munirat mai yawan farin ciki ce da walwala, ba ta da riƙe wani abu a rai balle ya dame ta, kuma ba ta da saurin fushi da nuna ƙiyayya. Kullum cikin nuna soyayya take a tsakanin dangin uwa da ubanta. Amma ita ce yau ta bige ta lalace saboda tashin hankalin da ya dirar wa rayuwarta. Kwatsam wanda ake iya hango fusata da ƙiyayya a cikin idanunta. Gaskiya lamarin ba wasa ba ne. Abbas ne ya fara magana cikin rawar murya, "Ba za mu iya wannan gangancin ba, Munirat. Muna son ki. Za mu iya ba da tamu rayuwar a kanki, ki faɗa min wacce hujja kike da shi a kansa. Na miki alƙawarin ɗaukar miki fansa da kaina." "Ba na so, ya Abbas, da kaina nake son ɗaukar fansata. Ku bar ni kawai."
Babu yanda za a yi mu bar ki tafi duniya da sunan ɗaukar fansa, Munirat. Ki faɗi wata buƙatar ba wannan ba. Cewar Mami. Mami, wannan ita ce buƙatata, ba ni da wata bayan wannan. Kuma ina so ku sani ba wai zan tunkare shi a matsayin abokin gaba ba ne. Yaƙi ɗan zamba ne, zan masa illar da nake so ne idan na je masa da fuska mai rauni. Don haka zan nemi aiki a matsayin mai share-share a kamfaninsa ta yadda ba zai hararo ni cikin lissafin rayuwarsa ba. Har sai na tarwatsa rayuwarsa kuma ba zai samu wata hujja a kaina ba. Kamar yadda ba ni da hujja a kansa. What? Kina jin abin da kika faɗa kuwa? Kina jin abin da kike faɗa kuwa? Cleaner? Safwan ya ce cikin yamutsa fuska. Rarrafawa ta yi jikinsa ta rungume gwiwoyinsa ta marairaice hawaye. Hawaye na bin fuskar ta ce, "Big B, na san za ka fahimce ni. Kar ka damu da wannan, ba ƙasƙanci ba ne, jarumta ce ke sa mutum ya jure duk tsanani wurin ɗaukar fansar ababen ƙaunarsa. Ku yarda mana. Ka ji yayana?" Girgiza kai Mami ta ce, "Ba zai yi ba Munirat, domin Mr. Dawud tsohon abokin gaban mahaifinki ne. Idan har ya bayyana masa cewa ke ‘yarsa ce, za su bibiye ki mai yiwuwa da wata cutarwar. Ba zan iya karɓar hakan ba." Sake fusata ni Mami ta yi, wallahi azim sai kun ga zubar hawayen ɗan da ubansa. Na daina roƙon kowa, dole sai na cimma burina. Tashi ta yi kamar mahaukaciya za ta tafi. Sufyan ya riƙo hannunta cikin tausayawa ‘yar uwarshi ya rungume ta a jikin shi yana jin zafi a zuciyarsa. Kuka ta fashe da shi a jikinsa, jin hakan ya sa shi saurin cewa, "Shi kenan, zan nema miki duk wani abu da za ki buƙata gurin ɗaukar fansarki." Da sauri aka kalle shi, har ita kanta Munirat. Murmushi mata ya ce, "Yes, amma da sharaɗi, sharaɗin kuwa shi ne duk motsinki zan dinga bibiyarsa, matuƙar na ga akwai wata barazana to fa dole ki janye, kin yarda?" Ga mamakin su sai suka ga ta fara murmushi mai kama da dariya ta ce cikin gaggawa, "Eh, na amince ya Sufyan, I love you yayana." Ta rungume shi ta fashe da kuka. Murmushin ƙarfin hali ya ce, "I love you sister." Kallon kallo suke yi a tsakaninsu suna mamakin irin hukuncin da Sufyan ya yanke, amma sun ga shi sai murmushi yake yi, to kuma na mene ne bin zaɓin Sufyan ya kama su. Duk da sun san ba su da nutsuwar zuci. Turo ƙofar aka yi aka shigo ofis ɗin a lokacin da yake shigar da wasu fayil cikin kwamfuta. Da sauri ya dakata daga abin da yake yi ya tashi tsaye ya ce, "Welcome sir." Sai da ya zauna a kan kujerar baƙo kafin ya ce, "Thanks." Shiru suka yi na saƙon 5 kafin ya ce, "Yallaɓai, kana buƙatar wani abu ne?" Fuskar Safwan da tsaro sosai ya ce, "Ina so a cikin kwana 3 rak in samu gurbi a matsayin cleaner a kamfanin Silvadi da ke Gombe State. Ka sani ba na shiri da ɓata lokaci ko saɓa wa umarni. Sanin kana da hannu a can ya sa na baka aikin. Ka kiyaye aikin. Ka kiyaye aikin sirri ne, ba na son yawan surutu." Da mamaki a fuskarsa ya ce, "Yallaɓai, yallaɓai, kai zo ka duba nan za ka ga komai." Sufyan ya katse masa zance tare da tashi ya bar ofis ɗin babban ma'aikacinsa na kamfanin da yake jagoranta. Da kallo ya bi fayil ɗin gabansa sai kuma ya yi saurin buɗewa. Kofin certificate ya gani na makarantun gwamnatin jihar Gombe tun daga kan firamare, secondary har diploma. Ɗauke da sunan Munirat El Yakub tare da application letter. To sai kuma wannan ma sai dai wannan ma wa zai yi alfarma a sirri, amma zan yi yadda ka ce. Ya ƙarashe da ɗage kafaɗu. Ajiye certificate ɗin ya yi ya juya akalar aikinsa kansu. A take ya tuna ya tura komai da komai wa amininsa da ke aiki da kamfanin Silvadi.
Yana gyara zaman necktie na wuyansa ya ji an shigo ɗakinsa tare da sallama. Ba sai ya juyo ba, ya san wa ya shigo saboda muryar da ya ji, ko amsa sallama bai yi ba. Najib, har ka shirya kenan. Sai da ya ɗauki keys na mota ya kwashi wayoyinsa ya juyo ya buɗe baki da ƙyar ya ce, "Ya Bello." "Na'am my brother, ina fata binciken lafiyar da aka maka an samu komai lafiya kenan." "Lafiya ƙalau. Kwana biyu ban samu zama ba, shi ya sa ban zo in ji yadda result ɗin yake ba." Shiru tamkar ba da shi yake ba, sai ma fuskarsa da ya haɗe sosai. Don a ganin shi suna takurawa rayuwar shi da yawa. Ya fahimci kallon mahaukaci suke masa. Murmushi Bello ya domin bai da tabbas na samun amsa. Gyara tsayuwar shi ya ce, "Okay, to ya kuke ciki akan maganar Ruƙayya? Ka san Abba gaba ɗaya ya matsa min. Gani yake ni nake zuba maka idanu. Ba na baka shawarwari na gari kuma." Fu ya wuce Bello. Har zai fice a ɗakin ya ce, "Na ɗauki sabuwar sakatariya. Ta je gurin Okasha ne. Ta je gurin Okasha, na gaji." Ya ja ƙofar da ƙarfi ya fice tare da banko ta. Dariya ma abin ya bawa Bello. Ya ce, "Hauka." Yana fitowa ya ci karo da Amma wacce take ɗauke da wasu kayayyakin da bai lura mene ne ba a hannunta. Kansa ya ɗauke tamkar bai gani ba ya kama hanyar fita, yana ji ta ja tsaki ta ce, To ɗan kurma ko ɗan iska, me zan ce ne gabaki ɗaya oho. Kana kallon mutane tamkar ka ga sa'anninka, bari dai ana tafe ana nuna isa." Ta ƙarasa maganar da yin kwafa. Idan ma ta yi don a kula ta ne, to ta yi a banza. Don kamar yadda ya saba haka ya mata. Wato ko tsayawa ya saurare ta bai yi ba, balle tankawa. Da ta san dama ba za ta samu wannan alfarmar ba. Kwafa ta sake za ta juya ta ji Bello da ya fito daga ɗakinsa yana cewa, "Amma barka da safiya." A ɗan tsorace ta juya tana fatan Allah ya sa bai ji abin da take cewa ba, don ita nata makircin mai ciki da falo ne, kowa da salon yadda take bi da shi. "Barkanmu dai Bello, ya gida da iyalan? Lafiyar mu lau, ya fama da halin yaronki kuma?" Cikin jimamin munafurci ta ce, "To ko da yake an ce koko na bakin kura ne, dole ka gode wa Allah, amma ai lamarin Najib sai Ubangijinsa. Kullum gaba gaba abin yake daɗa yi. Mutum ma ya rasa da me zai misalta lamarin. Ni fa ina sake jaddada tsoron cewar kar a samu gagarumar asara nan gaba a kamfanin Silbadi sakamakon rashin lafiyar yaron nan. Don kullum sai na ji 'yan ƙorafe-ƙorafe a gari dangane da yanayin mu'amalar kasuwanci daga kamfani. Yaushe za a ɗauki uku saura kwata a ce za a danƙa masa kamfani mai girma irin wannan sukutun, idan ba hali irin na Alhaji ba? Fi sabilillahi, ai da kamata ya yi a masa magani ya warke kafin yin hakan, tunda ya zama dole." Dariya Bello ya sosai kafin ya ce, "Amma Najib fa lafiyarsa ƙalau? Tsoronsa da kike ji ma duk ki daina, ki saki sosai da ɗanki, domin Najib ɗanki ne ke ma. Maganar kamfani kuma duk wanda kika ji yana duk wanda kika ji Duk wanda kika ji yana aibata ci gaban Silbadi, to ɗan hassada ne, ƙyashi ne ya musu katutu a rai. Amma jagorancin Najib ya nuna akwai albarkar Ubangiji a tare da shi, domin kullum ɗaukaka Silbadi ke sa Yake samu a silar jagorancinsa. Yanzun dai ina Ruƙayya, ina ga a haƙura da aikinsu tare. Ta koma ofishin Okasha, ina ga tasu za ta fi zuwa ɗaya.
To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.